Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a sabon mako. A sabon mako wanda za mu kai ku a birnin Kumashi. Wato birnin Kumashi yanda za mu nuna muku taro na naɗin sarauta. Taro na naɗin sarautan Sarkin Gurmawan Kumashi, wato Alhaji Farid Muhammad Ibrahim Salaga. Taro na nada sarautan Gurmawa yanda aka kwashi kusan kwana 5 ana nuna farin ciki na bukin wannan naɗin sarauta. Sun kasa wannan taron ne a kowane rana kabilun da suke wasa da su suke zuwa don su nuna farin cikin wasanninsu. Aka nuna gargajiya, aka nuna al'ada, aka nuna ta'ada na kabilu. Kabilu kamar Musawa, Gurmawa, Kusasawa, sa'an nan da Mamprusi, bugu da kari kuma da kabila da ake ce ma Asantawa, wato masu zani, wanda suka zo suka nuna suma karansu na gudunmuwa game da wannan buki na nada sarautan Gurmawa. Ranar farko kabilanmu na wato Dagombawa sun zo sun nuna wasansu. Masu kallonmu, sai ku biyo mu saboda mu nuna muku wato ranar farko da yanda wannan tsarin wasanni zai kasance.
Bayan haka, masu kallon mu, na tabbata kun ga irin yanda wannan tsarin wasa ya kasance. Wato za mu kai ku rana na biyu. Rana na biyu yanda za mu gwada muku wayansu ta'ada ko wayansu al'ada na tsarin wato raye-rayensu na kabilansu yake. Za ku ga wayansu na rawa da kafafuwansu, wasu za su zamna suna rawa da hannunsu, suna kidaya, duka na nuna farin cikin wato wannan rana na nada sarauta. Za ku ga wani kuma yana rawa wato da kugun shi. Duka dai wato yana cikin ainihin tsari na gwada murna na wannan taro na Gurumawa. Sai ku kasance da mu.
Za mu kai ku kwana na uku saboda mu nuna muku taro na Kusasawa. Taro na Kusasawa inda muka samu wani gagarumin wani samari, samarin da yake wato nuna farin cikin shi da raye-rayen shi da wulga kafafuwan shi da wani ainihin inda yake jefa kugun shi, duka ba don komi ba saboda nuna farin ciki na wannan rana na wato sarautan Gurmawa. Masu kallon mu, sai ku kasance da mu a kwana na uku. Masu kallon mu, bugu da kari za mu kai ku kwana na hudu. Kwana na hudu inda muka samu wato masu gari da kansu da ake ce ma Asantawa. Wayansu Hausawa suna ce musu masu zani. Inda muka samu shi ainihin gagarumin samarin nan nuna mana rawa na Asantawa da ake ce ma Adowa, wanda za mu kai ku domin ku kalli wannan rawa mai ban sha'awa, rawa da ake maganganu, rawa da yake da ma'ana, rawa da ya samu asali tun masu asali. Sai ku kasance da mu saboda ku ga kwana na hudu.
Rawan da na yi nan, rawan da na yi nan, farko rawan mu nan. Farko rawan da na yi shine kete. Kete nan kuma sarakan Asantawa suke yi wannan. Wato ana welcome manya-manyan sarakai da suka fito dogon hanya suka zo. Kuma kete nan mostly Asantawa ke yi kete. Kete nan kuma akwai ma'anan shi. Ma'anan shi ne rawan da kai kake yi nan, gestures, kan da za ka yi da hannunka, hannunka in ya je bisa, wato kana rokin blessing za ka ba mutum nan. Yasa in ka daga hannunka, ya kamata kamar kana rokan blessing za ka ba mai shin nan. Kuma ban da shi kuma akwai na kafa. Na kafan nan kuma, wannan kafan nan kuma kana so ka gwada kamar abin da bai da kyau, wani sharrin da bai da kyau, kana kwasan duka za ka yar ne. Haka ne. Shi ne rawan da na yi na biyu, shi ne Bamaya. Northern dance ne. Rawan na Dagombawa ne. Rawan Dagombawa ne. Kuma Dagombawan nan suna shiri. Mazan nan suna shiri kamar mata ne. Suna bugun brassiere, suna sa skirt, suna sa duku, suna yin makeup, makeup duka, duka suna yi. Kuma ban da shi, ma'anan shi ne tudu. Time da ake son ruwa, she ba ruwa, daga tudu she ba ruwa. Kuma ana noma wurin nan. Shi yasa gods da ke tudun nan, she ba su son batun maza, she mata zalla. Kuma gods nan yana son rawa. Kuma rawan nan, matan nan ba su iya su yi rawan nan, she dai maza. Shi yasa ya kamata mazan nan su yi shiri, su yi shirin mata. She gods nan ya san kamar mata ne, amma dai ba mata ba ne, maza ne. Shi yasa dukan shi kenan, sunan shi Bamaya. Rawan nan sunan shi Bamaya. Ni ma sunana Audu Suleiman. Ni ba yaron Asante ba ne, ni yaron Pepe ne, ni Chokosi ne. Kuma ina rawan duka, ina rawan Aunawa, Asantawa, rawan gargajiya duka, duka ina yi.
Tabbata kun ga yanda yanayin wasan Asantawa na Adowa ya kasance. Wannan wasa na Adowa wato yana da ban sha'awa. Wasan Adowa ya samu asali yanda in ka shiga ainihin kowane university ko kowane ainihin makarantu na koyar da wato wasannin gargajiya, za ka ga ainihin Turawa ma da kansu sun fito kasashe daban-daban, ba dan komai ba saboda su zo su koyi wannan wasa da ake ce ma Adowa. Bayan haka za mu kai ku kwana na biyar. Kwana na biyar inda za mu nuna muku wato ranar nada sarautan da kanta. An sayar da wannan taro ne a kofan gidan wato Sarkin Gurumawa. Wannan kofan gidan aka sayar da wannan taro. Sa'annan kuma manyan sarakunanmu kamar Sarkin Musawa, Sarkin Dagombawa, Sarkin Farfarawa, Sarkin Yadigawa, Sarkin Yarbawa da ainihin sarakanmu da wanda ba mu iya mu kira sunansu suka zo ainihin domin su shaida wannan taro na kwana na biyar. Masu kallonmu, sai ku biyo mu, sa'annan ku ga wannan ranar nada sarauta yanda tsarinta ya kasance.
Eh, fadawa, ga fili nan mun ajiye. Akwai fili nan, fadawa. Jama'a, fadawa Mamprusi aka shirya ma wurin na bar su zauna wurin. Jama'a ya isa, kowa zai shiru don Allah ya yi. Jama'a ya yi, ya yi, ko shiru. Jama'a ya yi don Allah. Jama'a ya yi, ya yi.
Kira Muhammadu Badawi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون. والله غالب على أمرهم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون. والله غالب على أمره.
الله أكبر.
ولكن أكثر الناس والله غالب على أمره.
الله أكبر. الله أكبر.
أكثر الناس لا يعلمون. والله غالب على أمره.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Akbar.
Kabiru yau.
Wannan speaker na nake. Malam, wannan speaker yake.
Mu duka. Ya yi haka nan, mu duka mu fita. Mu duka mu fita. Yala, ku zo mu fita. Kai ba naka ba ne, kai ba ka ciki. Kaka yadda a ɗauke shi sama. Kaka yadda a ɗauke shi sama. Hey, kar ku yadda a ɗauke shi sama. Kar ku yadda wani ya zuba mai powder. Kowa ya fita, jama'a ku ba mu dama.
Allah kiyaye ka mai matsayi, ya buɗe da biki. Allah kiyaye ka mai matsayi, mai matsayi.
A ƙarshe za mu kai ku ainihin rana na shida. Rana na shida wanda za mu kai ku a unguwa da ake ce ma Jubilee Park. Jubilee Park inda aka sayar da ƙarshen taron, wato ranar addu'an ainihin shi kakanmu nan tsohon sarkin Gurumawa wanda ake ce ma Alhaji Muhammad Ibrahim Salaga. Yanda za ku ga ainihin tsarin taron da nuna gargajiyan da aka yi da sarakunanmu da irin farin ciki da aka nuna game da wannan nadin sarautan Gurumawa wanda Alhaji Farid Ibrahim Muhammad Salga ya gaji wato sarautan babansa na Sarkin Gurumawan Kumashi. Masu kallonmu, sai ku kasance da mu har wa yau domin mu nuna muku ƙarshen wannan bikin.
Abdullahi, also the chief of Adarawa community. Whilst they are being
Alhaji Ilyasu Abubakar, yeah. They are the chief of the Konkomba community, one of the close friends of the Guruma community here in the South and the North, Konkomba chief.
Shi sa bayan Allah, wasu sarakuna duka Allah ya kawo mana su. Wasu limamai da jagorancin limamin gari, na'ibin gari, Council of Ulama, Vice Chairman shine limamin Gurumawa na Ashanti baki ɗaya, da sauran halifofi da maluma, duka muna muku sannunku da zuwa. Wasu iyaye mata, wannan zama jama'a saboda Allah da Annabi, limamin Gurumawa na Takoradi, limamin Gurumawa na Ashanti Mu ba jama'a haƙuri. Allah shi ne mai tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, inna khalaqnakum, musu Allah mun halicce ku min zakar. In ka duba Qur'ani guda wajen to Alhaji Amadu Baba na isa kuna neman ka, amma sai in gaya ma kwamiti sannan su su bani izinin faɗi. Allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku da numfashi ɗaya. Allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Shi ce me? Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ma'ana ƙungiya wa kaba'ila, kabila kabila, saboda me? Lita'ar cikin Malam Imran Musa. Da zo mun yi magana mai martaba Sarkin Moshi Rama da Adam, irin alakan da ke tsakanin shi da Muhammad Farid yanzu zai yi.
A ƙarshe, masu kallonmu, na tabbata kun ga yadda wannan tsarin taro ya kasance. A nan za mu gode da duk sarakunan Kumashi. Farko sai ce muna gode da Sarkin Mamprusi na Kumashi. Wato Sarkin Mamprusi a asali shine sarkin da yake nada sarautan Gurumawa. Wato wannan tarihi ya samo asali ne a ainihin cikin tarihin sarauta ko tsarin gargajiya inda take, wanda in Sarkin Musawa ya kwan babu, Mamprusawa su ke nada sarauta. Sa'an nan in kuma ainihin Gurumawa sarkinsu ya kwan babu, Mamprusawa su ke nada sarauta. Shi yasa a nan za mu kara gode ma Sarkin Mamprusi da irin wannan dawainiyan da ya ɗauki na nada sarautan Gurumawa. Bayan haka kuma sai mu gode da sarkin wato Yadigawa. Sarkin Yadigawa, wato Yadigawa kuma a asalin tarihi cikin batun sarauta da al'ada, su kuma wato jikoki ne a wurin wato Gurumawa, wanda su kuma sarkinsu ya zo ya nuna mana farin cikin shi a wannan ranar. Bayan haka kuma sai mu gode da sarkin, wato Sarkin Zangon Kumashi, muna gode da Sarkin Musawan Kumashi, muna gode da Sarkin Fulani na Kumashi, muna gode da Sarkin Wangarawa na Kumashi, muna gode da sarki wato na Yarbawan Kumashi. Sarkin Kusasawa shi kuma ya zo da mutanen shi, aka zo aka mana raye-raye na Kusasawa. Wato muna gode da dukkan sarakan Kumashi wanda lokaci bai nuna mana ba, balle mu iya mu kira sunansu duka. Shi yasa duk sarkin da bai ji sunan shi ba, shi ya gafarce mu. Allah ya ba ku lafiya, ya kiyaye ku. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Allah bar zumunci, Allah kiyaye masarautar Kumashi duka baki ɗaya. A madadin wato ma'aikatan Gaskiya TV duka, sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Waiz, wanda ke gabatar muku da wannan shiri na gargajiyarmu a yau. Sai ku kasance da mu a sabon mako wanda za mu kawo muku sabon shiri kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.